In ba kai ba, ba za a yi ba, idan ko ka sa a yi dole a yi. Sarkin Dala, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya sarkin Dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin Dala sannan mai martaba, sarkin Dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin Dala.
Ina dai takunka.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa a sabon shirin wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Daga nan, Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Takun ki ɗaya tangaren fulanin Dala, mai farar aniya na sani tana da adala. Masu shiri su sani tintin kin lula, ga mu nan fada wanki mun taho don gaishe ki.
Ya Bilki.
Allah ya taimake ki. Allah ya ja da zamanin ki Fulani Tangaran ikon Allah.
To ki Hajiya Bilki, ya zaki min haka? Ya zaki same ni a cikin mutane ki fara zancen kuɗi cewa dufuti ya kawo kuɗi ya yi wa sai a ɗauke ni mutuniyar banza Hajiya Bilki.
Dan Allah eh, to ki yi haƙuri Fulani Tangaran.
Mutunci na.
Kin san ni abin ne bakina har yanzu ya ƙi gasuwa da mutanen birni. Amma ki yi haƙuri, gani ne wai kamar jakadi yake ce shine sai na ga au wato ko da jakadi yake ce sai ta tafi kenan za a riƙa magana.
Yanzu a to sai ki tsaya ki koya Hajiya Bilki da kika shigo gidan nan.
Ni ba na gane abun ku ne na masarauta. Ta.
Eh, kin san har ɗaki muke shiga haɗaka. Mu kashe mu binne.
Haka yake.
Ya za ki same ni da mutane? Eh, matar ɗan adala ce ba.
Ina audaman ita ce?
Matar ɗan adalan Dala.
Na ganta baka.
To, ya za ki ganta haka take damawa?
Haka take?
Haka take.
Shi ko me zai da wannan abu haka shakwab?
To, tare suka zo. Shi ɗan adala
Dan Allah yanzu to wai.
Shi ɗan adala yana gun takawa. Suna gaisawa. Kin san na gaya miki sati ya zo fa na naɗi. Ko?
Sati ya zo Fulani.
Wannan satin ne, wannan satin ne, sannan kuma na aika da doki an kai wa dufuti.
To, gaskiya dokin nan bai ƙaraso ba. Allah ya taimake ki Fulani Tangaran.
Ban gane ba. A'a.
Amma in Allah ya yarda da shi din maganar da kika gani kin san na sanar da shi fa.
Na gaya miki na ce miki Hajiya Bilki, ai na riga na gaya miki na ce miki an gama. In Allah da mun yi magana da takawa, duk da dai ya ce in yi magana da Galadima, kuma Galadima na riga na yi magana da shi, kullum magana ɗaya ake, amma in Allah da Hajiya Bilki zai wahala wannan naɗin da za a yi insha Allah akwai dubuti a ciki.
To Allah ya taimake ki. Da na jikin ce dufuti. To ni kuma me za a bani? Ni fa ina son sarauta.
A'a, ai ba matsala. Sai ki zama Bilkin dubuti. Dama ba haka kike ba?
Ni ma kuma za a iya ce min Fulani?
A'a zai iya, me zai hana fulaninsa ba? Fulanin dubuti zai iya gaya miki abin da nake so da ke dakata.
A'a. Ina jin kiran ke daɗe.
Doki da na aika na ce a kai wa dubuti, kika ce bai je ba Hajiya Bilki?
Gaskiya ni dai ban ji labari ba. Ban sani ba dai ni kin san yanzu ga baki ɗaya damuwa ta ko in hannun Saddiƙo aka bashi ni wani yaran ba mutunci na yake gani ba. Yanzu ran nan in gaya miki da deputy yake yin magana ya ce akwai magana ta aikin hajji da kika yi maganar umaran nan da za a ba mu da sa aikin hajji. To Sadiq sai ya je kalli babansa wai ya ce aini na je na ce da Fulani Tangaran wai wannan karan daga gidan masarauta wai kujerunmu za su zo. Yanzu rigima muke ta yi da deputy. To abin da nake tunani watakila dokin ma da kika baya.
Yanzu dai kin ce Hajiya Bilki doki bai zo ba.
Doki bai zo ba Fulani.
To ba matsala, ina zuwa barin shiga cikin gida.
To amma kuma Fulani kafin ki shiga ciki magana turaren wutan nan ni ba har yanzu biki bani ba. Allah ya taimake ki.
Hajiya Bilki zan baki, ina zuwa zan baki.
To yanzu wannan ce baka haka ga kiba shakwab.
Yanzu dai bari in shiga ciki, kin san takawa bai fita ba.
Kai.
Na ce miki matar ɗan adala. Kin ga kar su ga mun janye mun yi wannan mu koma can.
To ya jikin naki kina da jin motsi ko?
Idan mun gama jiki alhamdulillah akwai magana da nake so mu yi da ke.
Kina jin motsi?
Motsi ina ji Hajiya Bilki.
Allah ya baki ƴan uku ko ƴan tara.
Amin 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 ya Allah Hajiya Bilki mu shiga ciki. Allah sauke wannan mata.
Kai ni wallahi abincin nan ya mun.
Kai kai kai. Wambai.
A'a, yaya Tangaran?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinci na ne fa Wambai.
A'a, yaya Tangaran,
Ai na ɗauka na baƙi ne da aka aje.
Inda. Wani na baki ga abinci ka can da mai martaba? Hajiya Bilkici ta zo min matar dufuti. Shi ne fa na tafi ciki mi magana da ita saboda ta zo wani gurin gurin da kaya kuma tana so ta bani kunya a cikin mutane.
Eh.
Shi ne na ajiye fa abincin fa zan ci.
To ai yaya ni da aka ce min yau akwai liyafa a gidan sarki mu shigo mu 'yan cikin gida.
Inna lillahi.
Yau na ɗauka abincin ne, ina zuwa kwai ne na ga abincin ma na fara ci. Saboda yunwa nake ji sosai.
Inna daga ina kake?
Eh?
Daga ina kake?
Daga fada mana.
A'a, ni ba daga fada nake nufi ba Wambai.
Eh.
Nufi na ina ka je ka kwaso wannan yunwa.
Ai to yaya ba za ki gane ba, ai ni zaman gidan ma ba yin shi nake ba.
Baka cin abinci a gida ko? Wai ina kake zuwa ne Wambai?
Kullum to tafiye tafiye mana. Yaya kin san fadan nan in na zauna sai ai abu ba ni haba yaya.
Ai shi kenan. Wallahi ka cinye. Bari sa a zubo.
Yanzu to wanne za ku ci ku?
A'a, wani irin wanne za mu ci a masarauta ta?
To akwai wani kenan na me ku dandan suna nan?
A fada ta? A fada ta mai sauran baki zan kirawo.
To ba matsala.
Oh, ai shi kenan.
Ni ai yanzu ma ina gama zaman nan fa na fasa shi tunda na ci na ƙoshi. Ai tafiya ma ya kamata ne.
Wambai ga apple fa, ga tufa taka.
A'a. Ai ni na ƙoshi wannan wannan sai dai ku zuba min tafi da ita.
Ka san lokacin Allah sarki Allah. Allah ya ji kan mai martaba. Ka san kana yaro aka kai papa papa. Kai ba ka san kana yi ba ko?
Allah ya taimake ya tangara.
An baka labari?
Allah ya taimake ya tangara.
Kuka kake akan tufa, kuka. Kuka akan tufa.
Wai yaya.
Kai yanzu kana cin tufa?
Yaya tsaya ki ji.
Ka ki ka ga yin wannan zancen. Ina jin ka to.
Mu ban magana abincin nan.
To a tunda ka ƙoshi ba ni ban ci ba.
Ni bari ki ga in tashi tsaya ma in gyara babbar rigar nan.
Ina jin ka. Eh, an ƙoshi za a gyara riga.
Eh.
Ina jin ka.
Wai yaya ina kuka kwana maganar ku daga Ladima?
A'a, yau ni na ƙara mai magana. Yanzu da na ce maka matan nan fa ta shigo. Hajiya Bilki. Ta shigo kiki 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 kiki.
Eh.
Ga kaya ga kuɗi da fiti na ci inna lillahi.
Eh. A'a.
Da baƙi a falon nan nawa.
Inna lillahi.
Da ƙyar na ja matar nan. Ai sai ta ja mana abin kunya a ce masarauta ake kawo mana kuɗi.
Shi ne ai.
Ai mun fi ƙarfin komai Wambai.
Mun fi ƙarfi.
In sun bayar an karɓa ba laifi ba ne. Amma mun fi ƙarfi mutane a gidan nan ya cika matan nan ta zo da kaya rigigi rigigi tana son ta ban kunya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sannan Wambai,
Yaya tangaran.
ka san me yake faruwa?
A'a.
Wai yanzu dokin nan da na sa aka ɗauka na mai martaba kili ɗin nan faran nan da na sa aka bawa dufuti a shi ba a kai masa dokin nan ba?
Wa kika bawa ne?
To kai ba ka san zan bawa a gidan nan ya je kai saƙon nan.
To, ya wuce mai aike? Naki wanda yake miki hidima a nan nake ganin shi wannan shi dai
Ɗan aiki. To ai ba shi ya zan yin bashi doki ya je ya kai.
ɗan gidan sarkin dogarai ko ba shi ba?
To ko dai ɗan mori ne ya hana a tafi da dokin nan.
Kuma da kika yi wannan maganar sai kika tuno min da wani al'amari. Ran da muka yi daban nan.
To.
Tabbas ranar na ga ɗan mori yana ta nan nan da wani doki, na ce ɗan mori wannan dokin na
Eh. A wai kana nufin dokin da na kyauta da shi shine ɗan mori ya riƙe shi yake hawa?
ai bai ma hau ba ranar. Na ce ɗan mori wannan dokin waye, sai ke ce min ai wani ɗa ne zai hau, jikan gidan nan ne zai hau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna. Turo mun dan mori.
Haka mutanen za su dinga yi.
Turo mun dan mori bari in shiga gurin mai martaba. Ina zuwa dama zai ci abinci.
Kin ga kilin nan ke.
Ina zuwa, ina zuwa Wambai.
Lallai matan ba shi yasa ake gaya mata gaskiya ba. Ta je ta ɗauki abu ba tare da sanin mai martaba ba, ta je ta bayar. Yau gashi nan su ma wanda ta aika sun ci duniya ta, Allah ya sauke.
In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Dala ya iso.
Madalla maraba.
To, mai girma kwamishina, bismillah. To, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Allah ƙara sarki lafiya. Allah taimaki sarki.
Gama hannu lafiya alheri.
Allah ƙara sarki lafiya.
Gama hannu lafiya.
To alhamdulillah, mai martaba sarki, sunana Jafaru Isa Kalgo. An haife ni a jihar Kalgo. Na tashi na yi makaranta ta primary school a wannan gari. To amma na yi secondary ɗita da aza karatuttuka na a gurare daban-daban. To alhamdulillah, Wannan jiha tun ina ƙaramin ɗan sanda nake jin tarihinta, kuma irin gwagwarmaya da sarki yake wajen tabbatar da tsaro da ci gaba na wannan gari, wannan yana kullum samun wato dama ko kuma haske a zuciyata na cewa wata ran nima an kasance ba da gudunmawa ta a wannan gari. To alhamdulillahi, ga postin ya zo sabo, an ɗauko ni daga inda nake an kawo ni nan. To alhamdulillahi, da nan garin wannan Dala da wannan jiha tamu duk kusan aminan juna ne dama. Da an taso tare ɓangaren tsaro da ɓangaren cinikayya, iyayenmu da magabata na nan duk kusan tare aiki. To alhamdulillahi, yanzu ni ne sabon kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, jihar Dala. To ko da yaushe muna neman haɗin kai na masarautu naku, domin ita harkar tsaro ba za ta taɓa tafiya ba ba tare da ba da haɗin kai ga masarauta ba. To muna neman haɗin kai naku na sarakuna da haɗin kai na hakimai da masu unguwanni da kuma zauna gari. Wannan shine zai ba mu dama wajen samar da zaman lafiya da kuma ci gaban aikinmu lami lafiya ba tare da wani kuskure ba. To a wannan jiha ta Dala mai albarka, Allah ƙara sarki lafiya, Allah ka taimaki sarki. Kar in cika sarki da surutu tunda na ga da wani uzuri da yawa a gaba, to shi sa nace a gabatar da ni nan. Na gode.
Madalla, in ji sarki, son barka kwamishinan 'yan sandan Dala.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Jawabi kenan aka kammala saurara daga bakin sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar nan.
To alhamdulillahi, kuma madalla da wannan bayani da aka saurara, da muka saurara daga wajen sabon kwamishina na wannan jiha tamu ta Dala.
Allah ya ƙara lafiya Allah ya taimaki sarki.
To alhamdulillahi, kamar yadda muka ji bayanai, Za mu ba da gudunmawa wajen tafiyar da ayyukansa.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya taimaki sarki.
Wajen samar da tsaro insha Allahu, kamar yadda ya buƙata, dama abu ne da muka saba yi. To kuma za mu ci gaba, za mu ɗora. Sannan kuma daɗin daɗawa, Da muka ji alaƙan a wata alaƙa da ta haɗa mu da su nasu garin.
Allah ya taimaki sarki.
To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin.
Allah ya dafa.
Amin.
Allah ya ƙara yi mana jagora.
Amin adalin sarki.
Madalla.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara lafiya. Sabon kwamishinan 'yan sanda, sarki ya ce yana godiya. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin marafa.
A kula sabon kwamishinan 'yan sanda.
Amin marafan Dala.
Fafa ta gora Bahaushe na cewa ba a yin ta ranar tafiya, a don haka ne shahararriyar cibiyar nan Harmony Uniprep Center da ke yi wa ɗalibai jan gora wajen shallake saraɗin jarrabawar share fagen shiga jami'a JAMB. Kamar yadda ta saba a wannan karo ma dai take sanar da ilahirin ɗaliban da suka yi kandi NSS1, SS2 da SS3 da ma waɗanda suka daɗe a ƙasa bayan kammala sakandare yanzu kuma suke son ɗorawa da karatun cewa ta soma ɗaukan sabbin ɗalibai don koyar da su logar lashe JAMB post UTME da maki mai ban mamaki kama daga 250, 300 kai har ma zuwa sama. Kazalika muna da ƙwarya-ƙwaryar ɗakin karatu wato library, ga kuma katafaren ajin ɗaukan darasin kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da ake kira da computer room. Aji dai na somawa ne da misalin ƙarfe 3 zuwa 6 na yamma daga ranar Litinin zuwa Juma'a. A ranar Asabar kuwa ajin na farawa ne da misalin ƙarfe 9 zuwa 1 na rana. Harmony Uniprep Center dai na nan a Gadangami Complex da ke Kabuga Daura da Gada, 08064249711 ko 08142385976.
Sarkin Dala sannu mai martaba. Ina dai takunka a sannu.
Madalla da wannan rana ga shirin naku Sarkin Dala.
Barka da shigowa Wamban Dala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka dai.
Al'amarin ya rikice.
Ka je kai rayuwarka, ka ƙyale mu mu rayuwar mu.
San zuciya.
Ai gidan sarautar na a cikin nake, kuma abin da abin ka jaka da wata ran ni ne zan zama sarkin.
Rigingimun siyasa, sarƙaƙiyar shari'a.
Shine ake so a yi amfani da wasu mutane a ƙwace mata gida ba tare da an bi ka'idoji na shari'a ba.
Da kuma soyayya.
Haba takawa, yanzu fa lokaci bai kamata ka fita fada ba.
Danne haƙi.
Da a cikin dalalina wallahi ba mai sauƙin kai irina.
Kai dai ke dai kasance a cikin shirin Sarkin Dala. A ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 7 na safe. A kuma maimaita shirin da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne allura gaskiya, ba mai korafi akan mulkinka.
Salamu alaikum, yawwa daɗi, daɗi sanda zuwa.
Wa alaikum assalam.
Dama ai tunda naji an ce gwamna ya shigo, na ce daɗi ai kai ma kana tafe, na san zaka dawo.
Gaskiya ne Fatima, barka da dawowa.
To daɗi, sanda zuwa.
Yawa, ashe kina gida?
Ina gida daɗi, ya hanya?
To ya al'amura, ya aikace aikace?
Lafiya kalau daɗi.
To me yake faruwa to? Kin shigo da fara'a kuma zaki kama kuka?
Ai daɗi, wallahi wannan matar, ka san abubuwan da take mana?
Wai wacce mata kike nufi?
Wannan anta ta gangaren mana.
To kuma me taimako a wannan lokacin? Ku ba kwa da haƙuri wallahi, kun fiye ƙorafi.
Daɗi, ya fa cewa ta wai ba zan auri ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kunnen ki kika ji ta faɗa haka?
Wallahi daɗi ta faɗa min, Allah dan ma ba a gaban kowa ba ne, amma ai ka san ba zan maka ƙarya ba.
To wannan abun yana da girma sosai, amma dai kin san na daɗe ina jan kunnen ku ke da Sadiq akan ya kamata ku dinga girmama ta, tunda mata ta ce kishiyar mahaifiyarku, ai dole ya kamata a ce kuna ba ta girmanta. Wannan abin zai sa ma a samu zaman lafiya, duk wasu abubuwa ba ki dinga jin suna fitowa ba.
Wallahi daɗi, ba abin da ba ma yi mata, komai muna bin ta sau da kafa. Ita ce ko yaya in te wani abu, in ka ce zaka mata gyara ma, sai ta ce ba ta so. Daga nan sai ta maka maganganu marasa daɗi. Ta ce mana yan wahala, ta ce ba zan auri ba. Ya Sadiq ma ta ce masa wai dan wahala ne shi.
Subhanallah.
Kuma duplets in gidan nan duk ta faffasa su, duk ta fashe su. Ranar nan haka na je ta fasa wani a gabana, wai in riƙe mata, na ce dan na ce ba zan iya ba, wai shine ta fashe
To kuma banda abinci, Allah na tufa, farantai ba sai a siyo wasu ba? Ba mamaki ma ko garin magana akan farantan ne ma har ta ja ma kuka ɗan yi cece kuce da ita.
A'a, ba a kai ba ne ba, kawai dan ta yi maka girki na ɗan ɗiba na ɗanɗana, shine ta zo wai ai baban mu ta dafa, don me zan ci wayo.
Ma ai kin yi rashin kunya. Abincin daɗin naki in so kikin aka kawo abincin ba sai ki zo mu ci tare ba?
To daɗi, ai ba mu za ta yi ba.
To kin ga duk wannan ma batun korafi da sauransu a aje shi a gefe guda da Allah. Yanzu abin da nake so da ke, ina dan uwan na yake Sadiq?
Yana bacci.
To shikenan, ban sani ba ko ke zaki iya rubuto min abubuwan da kike buƙata ga baki ɗaya, ko kuma bari za a yi sai shi Sadiq din ya zo sai ku zo tare, ko kuma ku zauna tsakanin ku biyun ku tattauna ku ga me ya kamata, abubuwan da kuke so duk ku rubuto ku kama sai a yi muku, kun ji?
To shikenan daɗi, thank you.
Yawwa, to masha Allah, Allah ya miki albarka.
Amin daɗi.
Yawwa. Ita kuma zan same ta in Allah da zan ji ya kamata a shawo kan abin.
Wallahi duk abin da take min na daina raga mata, ina ma faɗa mishi shi da zai yi faɗa, amma wani sai goyon bayan ta yake. Wallahi na daina raga mata komai, sai na mata.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah. Yau kuma ya Salim ɗakin na shine wurin kwanciyar tasa. Ya Salim, ya Salim, ya Salim, tashi mana. Tashi, tashi ya Salim.
Who is this?
A'a. So you don't even know who is there?
What do you want, Hamid?
Do I have to tell you? Yau ɗakin nawa shine kuma wurin kwanciyar ka ya Salim.
Ta yaya kai ne ya zama ɗakin?
A ta yaya aka yi ba ma ka san ba ma ka iya bambance ɗakin ka da ɗaki na? Me kuma yau ka je ka sha?
Abeg, leave me alone.
Ya Salim, tashi, tashi ya Salim, tashi, tashi please, tashi. Ya kake haka ne? Kullum abin ka ƙaruwa yake akan ya ragu, sai dai ƙaruwa ma da yake yi. Karatun nan da ake yi yanzu nan ma mun
Has this girl arrived?
Which girl are you talking about kuma? Yanzu nan maganar da muke ita ma yanzu ta bata min rai. Kai ma yanzu kuma gashi ka zo ka shigo min ɗaki har ka kwanta ka fara bacci.
Abeg, leave me alone.
Dama ba maganan makaranta ake ba.
I want to rest. I want to sleep.
You want to rest, you want to rest. Dan makarantar nan ba
Don't ever wake me up again. Ka bani in bacci na.
I shouldn't wake you up.
Yes.
Is that what you're saying?
I don't want any disturbances.
You don't want any disturbance. Dama ba maganar makaranta ake ba. In duk lokacin da na fara maganar makaranta sai ka wani magana you don't want any disturbance. Makaranta ba irin wacce ba a kai ka ba. An kai ka America, ka je Singapore, an kai ka India, amma duka a banza. Ka da Najeriya ma ka ce a gida za ka zo ka yi, amma gashi nan ka zo ka biya wa 'ya'yan banza sai faman
Hamid, what are you doing? Kana so kai min faɗa ne?
Ya za in ma faɗa ya Salim? Taya? Ni na isa in ma faɗa, amma gaskiya ce dole kuma in faɗa maka.
Shut that thing you called mouth.
Maganan gaskiya ce.
Ka tafi ware.
Daddy ma zai zo, zan masa bayani.
Leave me alone. Ni bacci, kakka sake zuwa ka tashi. Wallahi in sake tashi.
Ka ma yi sallah? Ka ma yi sallah ka zo ka kwanta? Yanzu ƙarfe nawa?
Ya ruwanka da addini na?
Ina ruwana da addinin ka?
Ba ruwanka da addini na.
Haka ran nan muna magana, ana maganan karatu.
Zan sa a kulle ka wallahi.
Ni za a kulle?
Ni ba yayanka ba ne?
Kai yayana ne, amma gaskiya ce dole sai na gaya maka.
Oh, dole ma ko?
A'a, dole ce mana gaskiya.
Zan ga waye ya tsaya ma. Na san problem ɗin nan daga inda yake. Daddy ne duk yake daure ma gindi kake mana abin da ka karawa a nan gidan ni da Yusra.
Ni da nake ma maganan sallah ma yanzu ran nan ina ji daddy yana ma maganan izin ka nawa, kana maganan ko izu 3 ma na ji kana cewa baka karasa ba ko me, ko nan waccan shashashar Yusra ta ma fika. Ita gara ita izifi
Ke dai baka da kunya wallahi. Yusran ba a gaban ka take ba.
Amma halinta shi ya jawo ai, ko ma me halinta shi ya jawo, ko ma me na gaya mata.
To ba ruwanka, ka je kai rayuwarka, ka ƙyale mu mu rayuwar mu. You have your life to live. We have our own life to live. Allow us to live our life to the fullest. We are the children of governor.
Being governor's children doesn't mean that you should do whatever you want. Ba haka ake yi ba. Ya kamata ko don kare mutuncin daddy, ko don kare mutuncin daddy.
Zan mare ka.
Kamare ni? Daddyn zai zo, zan gaya masa, zan gaya masa, zan gaya masa.
Ga da ai na tabbata mami tana bayan mu.
Mami tana bayan ku yanzu ma haka. Daddyn zai zo, zan gaya masa.
Oya, get out.
Akan me zaka ce wani get out? Ka manta ba ɗakin ka ba ne, a ɗaki na fa ka zo kake kwanci. Tashi ka tafi ɗakin ka, nan ɗaki na ne. Kuma daddy, kamar yadda na faɗa, daddy zai zo, zan gaya masa. Zan gaya masa.
Nan muka kawo ƙarshen shirin na yau a wasan kwaikwayon Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, ku biyo shafinmu na YouTube mai sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka dafa domin kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano tare da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya tace shirin, da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi. Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta yi kai kawon ɗawainiyar shiryawa yadda aka saurara. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Sarauta ta ku girma naku, talakawan gari na gaishe ki, takawar ki lafiya tangara.
Mu gaida dai Galadiman Dala, gaisuwa nake wamban Dala. Mu gaida dai Ciroman Dala, sannan mu gaida ɗan Majen Dala. Gaisuwa ga Sardaunan Dala, na gaida kai Matawallen Dala. Ɗan more kai ma gaida ka, maji daɗi kai ma gaida ka. Na miƙo gaisuwa ajiyan Dala, shamaki.